Kwarto ne yake neman wata mace. Da suka ga asirinsu zai tono, wani yaro ya gansu, sai suka tafi, sai suka je sai suka kashe ainihin yaron. Da suka kashe yaron, sai Sayyidina Umar sai ya sa aka kamo ita matar da ita da wanda ke nemanta, sai ya kashe su. Sai aka zo aka na karanta mishi aya. Yau Allah ya ce annafsu bin nafs, rai in ya kashe rai a kashe shi. Yaya za ka kashe rai biyu don sun kashe rai ɗaya, tunda Allah ya ce annafsu bin nafsi? Sai ya ce yo ai ayar abin da take cewa shi ɗin ne abin da na aikata. Kisan kan da suka haɗu sun haɗu ne sun yi. Ka ce eh, ce don haka kowanne hukunci na komawa kan shi ne a matsayin ya yi kisan kai. Domin ai wancan da ya tashi ba ya kashe rabin shi ba ne ya bar rabin shi da rai. Wancan ma ba rabin shi ya kashe ba, don haka kowanne. To da suka ji kansu ya ɗaure za su yi jayayya, sai Umar ya ce wala barin gaya muku, ba waɗannan mutanen guda biyu ba, idan mutanen ƙasar Yaman kaf za su haɗu a kan kisan mutum ɗaya, ya ce zan kashe su gaba ɗaya. Haka abin yake. Don haka jama'a sai ku ji wannan. Don haka abin da ake nufi bil haqq shine ya cancanta a kashe shi a ƙarƙashin ƙur'ani da hadisi. Kuma hukuncin kisa jama'a ana zartar da shi ne a fili. Zartar da kisan ana yin shi a fili ne, ba a ɓoye ake yin shi ba. Da raina da idona na sha zuwa kallon kisan kan waɗanda aka hukunta su da kisa a ƙasar Saudi Arabia, a Jidda, a wata ƙatuwar randa bawul a lokacin. A nan za a taru ƙarara, in aka zo kafin a kashe shi sai an ƙara karanto mishi ayoyi da hadisai, an ƙara tabbatar mishi da laifin shi, sannan sai a ba da umarni sai a zo a filla kan shi. Da kaina na ga wannan 95, 96 har zuwa 97. Haka ake a cikin shari'ar Allah. Ina fata an gane. Amma duk lokacin da zaka ji an ce ku mu je mu haɗu wuri kaza, kowa ya kashe wayar shi, a kulla ɗaki, a je a yi taro, to za a je a kashe wane ko a kashe wance ko a je a kashe su wance ko a je wuri kaza a dasa wasu wane bam a kashe su, wallahi ya saba ma Qur'ani ko hadisi. Duk wata fassara da aka yi maka son zuciya ce, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. A musulunci ana kisan kai ne bil haqq, shine kawai ana kashe mutum ne akan shi da kanshi ya san ya cancanta a kashe shi. Ina fata an gane. Wala yaznun, sannan bayan Allah na gari ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda yake aikata haka.